Misali, mai kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ka gaya masa wannan lambar shi kai da shi ba tare da wani ya ji ba. Secret number kenan, code ne.
Wannan sabon albashi ya kamata a ce tuni an gama fitar da shi, ya zama doka, an sa shi a cikin doka.
Cututtuka masu saurin hallaka ƙananan yara za ga cututtuka ne wanda suke ana iya yi musu rigakafi.
Ba iya su kenan ba, akwai fannin na batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani da ma ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma, ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sani da Shelters shi ya kawo.
Barkanmu da dawowa. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu fara.
Al'ummar unguwar Ɗorayi ƙarshen waya da ke ƙaramar hukumar Gwale sun koka tare da neman ɗaukin mahukunta bisa yadda wasu ɓata gari ke ci gaba da cutar da al'umma ta hanyar yi musu fashi da makami tare da saran mutane da makamin. Shugaban tawagar da suka zo da korafin ya shaidawa gidan rediyon da FM cewa suna cikin mawuyacin hali bisa la'akari da yadda ake cutar da waɗanda basu ji ba basu gani ba, a don haka ne suke neman ɗaukin mahukunta kan lamarin. Rundunar tsaro mai rajin magance miyagun ayyuka da kakkaɓe ɓata gari masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a nan Kano ta ce ta samu nasarar cafke miyagun ƙwayoyi na kuɗi sama da naira biliyan 4 a jihar nan tare da kama wasu matasa da zargin su da laifuka daban-daban. Shugaban rundunar a nan Kano, Brigadier Janar Gambo Ahmad Mai Aduwa mai ritaya, shine ya bayyana hakan yayin zantawarsa da FM. Ya ce daga cikin bayanan sirrin da suka samu akwai yadda ake samun wasu Hausawa da suke kasancewa a cikin dillolin ƙwayoyin wanda suke siyarwa matasa a jihar suna sha har su aikata duk abin da ya zo ransu. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Kano ta barranta kanta da shiga yajin aikin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da kwararta ta TUC da suka fara daga yau Litinin akan dambarwar mafi ƙarancin albashi da batun ƙarin kuɗin wutar lantarki. Sakataren ƙungiyar ta NMA reshen jihar Kano Ali Abdulrahman ne ya bayyana hakan, inda ya ce ƙungiyar su ba ta cikin ƙungiyar ƙwadago ta NLC, don haka ne ya nesanta ƙungiyar da batun yajin aiki na ƙungiyoyin ƙwadagon. To labaran kenan tare da ni Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
An gaida mai labarai, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Juma'a, wanda ya duba akan yadda ana tsaka da batun sabon taken ƙasa. Shi kuwa wani magidanci lissafin kwanon gari yake yi. Daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Usman Magaji Hassan inda yake cewa Baba Suda, wannan ƙasar sai addu'a kawai, Allah ya ba mu wucewa lafiya. Shi kuwa Abdullahi Isa Garko cewa yayi, ai Baba Suda, idan ana sallah ba a magana, domin kuwa iya take da muke ji na tsadar rayuwa iya shi kaɗai ya ishe mu, ba sai an kawo mana wani sabo ba. Baba Suda, ai Najeriya sai dai Allah ya kyauta, Allah ya gyara mana shugabanninmu da Najeriya baki ɗaya. A ra'ayin Hassan Babusha Muhammad Al. A ra'ayin Gaddafi Abdullahi Rigo cewa yayi, ai yanzu shan garin kwakin ma sai mai hali, wasu ma dusar awar suke siya su sarrafa da su da iyalansu. Allah ya gyara mana ƙasar nan. Nafi Yusuf dan Bagaji cewa yayi, ai wallahi Baba Suda, shugabannin nan ba ta mu suke yi ba, fatan mu Allah ya yi mana jagora ya yi mana ɗauki a cikin lamuran mu. Za mu karkare da saƙon Usman Yakubu Dutse inda yake cewa idan ake so malam talaka ya saka kansa, garin kwaki ya fi garin masara tsada. 'Yan uwa wallahi.
Sannu Ummi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana Ya yi duba ne akan yadda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta ce duk da yadda ta mayar da hankali kan nemawa ma'aikatan gwamnati haƙoƙinsu, amma sai dai kuma fa ba kasafai suka fi samun haɗin kan da ya kamata ba daga ɓangarorin al'ummar ƙasa, musamman ma idan aka yunƙuro da wata buƙata a wajen gwamnati wanda hakan ke neman zame musu ƙalubale. A hannu guda kuma gwamnatin tarayya ta ce yajin aikin da ƙungiyoyin suka shiga yi a Litinin ɗin nan ya saɓa wa doka. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya ne ya bayyana hakan bisa dalilin cewa ƙungiyoyin ba su bi ƙa'idojin da dokar ƙwadago ta gindaya ba a baya, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Ƙungiyoyin biyu dai NLC da TUC sun tsinduma yajin aiki ne na sai baba ta gani bisa gaza cika alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi na wa'adin 31 ga watan Mayun shekarar 2023 wajen aiwatar da ƙarin mafi ƙarancin albashi a kuma rage farashin wutar lantarki. Ƙungiyoyin ƙwadago da yana son a sanya albashi mafi ƙanƙanta kan dala 334, kwatankwacin naira 494,000 kenan, inda kuma gwamnati ta tsaya akan naira 30,000 kwatankwacin dala 22 a duk wata. Abin tambaya a nan, wai mutane ya suke kallon tafiya yajin aikin, kuma ya za su yi da ɓangaren cin abinci, tunda dai an ce sai baba ta gani? Kuma dukkanin waɗannan abubuwa da ƙungiyar take yajin aiki a kai tana yi ne saboda ma'aikatan gwamnati, su kuma sauran al'umma ina za su sanya kansu? Akan hakan jakadun su da Yahaya Ibrahim Hamisu da Muhammad Aminu Lawan har ma da Kallabi Tsakanin Rauna Farida Bashir Dukku suka jiyo daga ɓangarorin al'umma.
Wannan yajin aiki za a iya cewa kamar koma baya ne a harkar tattalin arziki da zamantakewa na al'umma, tunda za ki ga cewar babu yanda da makarantu duk sun rurrufe, zai taɓa harkar ilimi, koma baya musamman wanda suke kan harkar jarabawa. Sannan harkar tattalin arziki za a samu koma baya saboda wasu ba za su fita gurin harkokinsu yadda ya kamata ba.
Na ba su goyon baya inda za a ƙara masu, a inda abincin nan ya yi tsada, inda za a ƙara masu to su tafi yajin aikin kan kuma sai su da sai an ƙara masu. Ƙarin albashi yana da mahimmanci, inda za a yi din a taimaka a yi, mu ma mun ba da goyon baya a yi din.
Gaskiya dai gwara da aka tafi wannan yajin aikin, saboda yanayin yadda ma'aikata suke shan wahala, ya kamata a ƙara musu gaskiya albashi, saboda in an ƙara musu albashi gari zai dan warware, mu ma za mu fi samun kuɗi a hannun ma'aikata. Gaskiya su ma ɗalibai zai haifar musu da koma baya, amma su haƙuri, ci gaban su ne, in sun gama karatun za su samu albashi mai ɗan tsoka.
Gaskiya dai mu muna kallon abu ne mai kyau, tunda ta wannan dalilin yajin aiki za a ƙatarwa mara ƙarfi ƙarfinsa, saboda ita gwamnati idan ba irin wannan abin talaka yake fitowa ya nuna abubuwan da take kai baya goyon baya ba ko yana buƙatar wani sassauci, to ba ta taɓa gane yana da wata matsala ba.
Da yawa daga cikin makarantu masu zaman kansu da ma'aikatu dai a iya cewa dukkaninsu ba su yi wa yajin aikin biyayya ba, ko ƙarin albashin ne ba sa so, ga abin da suke cewa.
Dalilin da ya sa ba mu shiga wannan yajin aikin ba shine mu ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Sakamakon ita private school sai yara sun zo sun biya kuɗi sannan ake iya samu a gudanar da makaranta har biyan malamai albashi. To idan muka shiga yajin aiki, ɗalibai suka zauna a gida, iyaye ba za su zo su biya kuɗin makaranta ba. To kaga malaman makarantar gabaki ɗaya sun zama ba su da abin da za su ci.
A gaskiya ma'aikatan private suna buƙata su ma a yi masa ƙari, amma dalilin da ya sa ba su je yajin aiki ba, na farko dai su ba gwamnati ce take biyan su ba, sannan suna da ƙungiya tasu wacce ake ce mata NAPS ko AMIS, suna da wannan ƙungiyar, so duk wani directive suna jira ne daga wannan ƙungiyar, ba ƙungiyar ƙwadago ce za ta ba su umarni su tafi ko kasa tafi ba, saboda su ba a cikin su take ba, ba su kuma suke biyan su ba.
Yau dai shirin mun yi tambayoyi domin mun tafi ga ɓangaren masana tattalin arziki don jin ƙarin albashin zai warware matsalar da ƙasar nan take ciki, ga kamar Suleiman Said Ɗanbaiwa.
Abu ne wanda ya tada hankali na wannan ƙasa baki ɗaya, musamman muka yi la'akari da cewa hatta wutar lantarki sun katse ta da duk wasu manyan ma'aikatu an riga an rufe su. Wannan babbar asara ce da gwamnatin tarayya, domin kuwa suna magana kan cewa mafi ƙarancin albashi da suke so gwamnatin tarayya ta ba su, su sun tsaya akan cewa 494,000. Wannan shine mafi ƙarancin albashi da za su iya tsayawa. Ita kuma gwamnatin tarayya ta ce ba za ta iya biyan wannan kuɗin ba, domin kuwa ministan yaɗa labarai ya ba da sanarwar cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya biyan 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba, ta da wannan kuɗin. Shi kuma Joe Ajaero, wato shi shugaban ƙungiyar NLC, yana magana kan cewa idan har za a iya biyan sanatoci da 'yan majalisu sama da naira miliyan 1 a wata, me yasa ba za a ba wa ma'aikaci wanda shi zama yake yi aikin ba? Ta ina ma'aikaci zai iya?
A ɓangaren shari'a akwai mutane da yawa da yau za su kotu, wasunsu ma suna gidajen ajiya da gyaran hali. Akan hakan jakada Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da sakataren ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta jihar Kano Josin Kwamar Suleiman Aliyu, wanda shi ma ya yi ƙarin haske.
Mun samu umarni ne daga uwar ƙungiyar mu ta ƙasa na cewa lalle mu ma mu shiga cikin wannan yajin aiki da aka bada umarni a ƙungiyar kwadago ta ƙasa, wato NLC. To shi yasa mu ma muka bada goyon baya kuma muke cikin sa. Akwai wanda za su zo kotu, mu ma ba haka muka so ba. Kuma shi kullum irin wannan yanayi ba wanda yake jawo shi sai hukuma. Su sun san abin da ya dace ba za su yi ba, kuma sai ta kai ga har an zo ana wannan. To dama duk ran da aka ce za a yi yajin aiki wasu za su cutu, mu ma cutuwa muka yi.
Shugaban ƙungiyar NLC a nan jihar Kano, Kwamar Kabiru Inuwa, ya ce kasancewar gwamnatin tarayya ta gaza cika alƙawuran da ta ɗauka ma'aikata da kuma ƙarin kuɗin lantarki ya sanya suka tsunduma yajin aikin.
To wannan yajin aiki an kira shi ne sakamakon gazawar gwamnati na kammala fitar da jadawalin sabon albashi wanda shine ya zamanto ya cika tun watan 4. Wannan sabon albashi ya kamata a ce tuni an gama fitar da shi, ya zama doka, an sa shi a cikin doka, wanda gwamnati ta gaza. Wannan kwamiti da aka kafa yana jan kafa akan yin abin da ya dace. Wannan shine babban dalilin da yasa aka shiga wannan yajin aiki. Sai kuma magana ta ƙarin wutar lantarki inda aka yi mata ninki 3. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka tafi wannan yajin aiki.
Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Kafin nan bari mu zaga shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Adamu Abubakar inda lahi in ka shirya gare ka.
Sakonmu na farko za mu fara ne da saƙon Maman Munifa inda ta ce, Baba Suda, Allah ya kyauta, in al'umma sun goya musu baya sun tafi yajin aiki ba su da kuɗin siyan shinkafa, waye zai siya musu? Kwara ma da suka fita nema, sai dai mu ce Allah ya shiga lamarinmu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan yanayi da muke ciki. Amin. Salam Baba Suda, tun farko su suka ba da kansu, amma yanzu muna fatan su yi abin da ya kamata. Sako daga Abdulkadir Muhammad. Maman Tuwin cewa take, Salam Baba Suda, wannan yajin aikin ma'aikata sun gane ƙungiyar kwadago don biyan buƙatar kansu suke ba don talaka ba. Ana kiransu mitin zaka ji sun ce a janye, gwamnati za ta yi abin da ya dace. Babu abin da yajin aiki zai haifarwar talaka iri na Baba Suda, ko a jikina wai an tsikara kakkausa. Ya kamata gwamnati ta duba bukatunsu su kuma su rage buri. Allah ya cika mana burinmu na alkhairi baki ɗaya. Ya ɗaga hannu sama sannan ya tafi ya kai kuma cewa amin. Bari mu karkare da saƙon Mamman Hausawa inda ya ce Baba Suda, yajin aiki ba alkhairi ba ne musamman a wurin talaka. Allah ya kawo mana sauƙi, amma gaskiya lamarin babu daɗi. Sai ya sanya alamun kuka sannan ya ɗaura hannu a kai tafi. Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyinku da kuka turo a shafinmu na Facebook Dala FM Kano wanda aka tafka muhawara a kai. Da za ku garzaya cikin shafin namu na Facebook a Dala FM Kano da kun ga sauran yadda abubuwan suke ta gudana. Aisha Shehu Gabara gare ki.
An gaida sabon ango. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo jinjina a gare.
Yan uwa, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana albishir da wannan wata mai albarka, watan Zulhijja, musamman wannan ranaku da muke ciki, ranaku 10 na watan Zulhijja, wanda Allah ta'ala da kansa ya rantsuwa da wannan ranaku. A wani hadisi ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yake cewa babu wata rana da Allah ta'ala yake so aikata alkhairi fiye da wannan ranaku guda 10, su ne layalin ashar. Wannan albashin ne ga masu fama da jinyace-jinyace, marasa lafiya iri daban-daban. Mun shirya taimako na musamman ga al'umma a wa'annan ranaku guda 10. Ku shigo wannan cibiyar Dan Fodiyo a nan Ɗorayi, ƙarshen waya Ɗorayi ƙarama, muna nan kusa da masallacin Juma'a, kuma ni ne zan duba ka ni a karan kaina, kuma duk abin da kake buƙata na magani to 3,000 za mu karɓa a dai wa'annan ranakun domin mu samu lada na wa'annan ranaku kuma mu taimaki bayin Allah. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. In kun taimaki bayin Allah sai Allah ya taimake ku. Wannan taimako da gudunmawa zai fara tun daga talatan nan har zuwa ranaku 10 na farkon Zulhajji. Ana ma iya kiran lambar waya kamar haka: akwai 08035596017 da kuma 08023633128, sai 08067272451. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo jinjina a gare.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu? Ga fadama ta samu da Amzo Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone da ma kuma wayar da injinta ya mutu. Ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23-24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke Sharaɗar Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu je ga batun nan na yadda ake samun matsala wajen zuwan wasu su karɓi caji da zarar an samu akasi wanda ya kai cajin ya yadda ɗan katin nan da ake bayarwa shaidar mutum ya kai caji. Daga bakin jakada Yahaya Ibrahim Hamisu.
Wasu daga cikin masu sana'ar caji sun bayyana mana matakan da suke ɗauka domin kaucewa matsala a sana'arsu.
To muna da dabaru a bayan fas ɗinmu, a cikin fas ɗinmu ma mun rubuta doka: idan ka yadda fas ɗinka, kamar ka yadda wayanka ne ko batirin. Muna da dabaru a lokacin da mutum iyar zai yi sauri ne ya zo, mu kuma muna da littafin da muke rubuta report. Ko ka yadda fas, kana kawo mana, za mu ce wace irin waya ce. Idan ka faɗa mana wayar muka ɗauko, ko kuma mu ce ka karanto mana number wayar ka, sai mu kira waya a ɗauko ta. Idan ka gaya mana wannan, za mu ɗauko wayan ne mu ajiye ta a gefe.
Kaga da farko dai ka kawo mana cajin waya, muna ɗaukan numban wayanka, sannan kuma dai muna nutsuwa sosai ma dai tukuna gane ka. Kuma idan mun baka pass, idan ka ce mana pass ya bata, za mu baka nan da wasu 'yan kwanaki duba mu gani idan wannan time din yayi ba wanda ya zo da wannan.
To koya al'umma za su ce game da batun yarda shaidar katin cajin?
To gaskiya abin da masu cajin waya suka yi yayi daidai sakamakon irin ɓata garin da ake samu. Gaskiya abin da suka faɗa yayi kyau sosai.
Gaskiya ra'ayina akai abu ne wanda ya dace, wanda tun a baya ma hakan ya kamata a ce tun a baya masu caji suna yi. Ni ma na taɓa yadda fas ɗin kuma na koma gurin mai caji aka nemi waya aka rasa.
Abin ya yi sosai, kuma duk wanda aka faɗa wannan lamari shi ma zai ga yayi mai yanda ya kamata.
Akan hakan ya sa muka tuntuɓi masanin tsaron nan Detective Awal Bala Durumin Iya, ya bayyana mana nasa hanzarin a kai.
Ga shawara zan bayar: duk wanda zai je ya kai maka cajin waya, idan har dan unguwarku ne ya kai maka cajin waya, ka san shi ya san ka, to a jikin katin da kake bayarwa na cajin wayar, abinda za ka yi shine ka ɗauki wani takarda 'yar ƙarama ka rubuta lambar wannan katin. Idan ka rubuta wannan lambar katin, ka gaya masa wannan lambar shi kai da shi ba tare da wani ya ji ba. Ma secret number kenan, code ne. Ka ba shi code wanda koda ya yadda pass ɗinsa, in ya zo in ka tambaye shi wannan code ɗin, to insha Allah in bai faɗa maka wannan code ɗin ba, to gaskiya ba za ka ba shi wannan wayar ba.
To da fatan al'umma za su ci gaba da kula da shaidar katin cajin nasu, su ko masu tsinta su je su karɓa za su ji tsoron Allah. Yahaya Ibrahim Hamisu, Baba Suda.
To da fatan al'umma za a kula kuma an ji shawarwarin da masana harkokin tsaro suka bayar. Sannu Yahaya. Shi kuwa jakada Muhammad Lawan Amin ya haɗa rahoto ne game da yadda iyaye wasu ba sa gane 'ya'yansu suna rashin lafiya. Ga rahoton nasa.
A wasu lokutan mafi yawancin iyaye ba su fiye gane 'ya'yansu ba su da lafiya ba, har sai maganar nan ta Malam Bahaushe ta yi tasiri. Ƙaramar magana ta zama babba, wato ciwon ya ci ƙarfinsu sun kwanta. Akan hakan muka ji ta bakin yara.
In dai ban da lafiya ba na jin daɗi sosai, kuma in rashin lafiyar ta zo min ba ta zo min da sauƙi. Ina shan wahala. Ai ji nake wallahi uwa zan mutu.
Gaskiya in ban da lafiya ba na jin daɗi, kuma wahala nake sha. In na kwanta ma wani zubin sai dai in aka yi ni asibiti saboda ban san halin da nake shiga ba.
Kasancewar mun ji ta bakin yaran, hakan ya sa muka ja hanzarin iyaye.
An yi ruwa, kar ta bar shi ya fita, ta samu ta kintsa shi, ta ajiye shi. Ga yanayin sauraye na malaria, ka kula da ɗanka. Duk wani zafi da ake fama da shi, shi ma ka samu killace ɗanka, ka samu ka kula da shi, saboda wataran kai zai amfana.
Za ka dinga kiyayewa saboda dai cututtuka za kama suka killace su, ba za a dinga barin su fita ko ina. To idan ya shiga ban ɗaki, za a ce ya sa sabulu ya wanke hannunsa kafin ya taɓa komai abin da zai kai bakinsa.
Dr. Abdulsalam Muhammad.
Likitan yara ne da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya bayyana irin cututtukan da suke barazana ga lafiyar yara.
Idan muka duba cututtuka masu saurin hallaka ƙananun yara, za a ga cututtuka ne wanda suke ana iya yi musu rigakafi. Wasu daga cikinsu za ka ga kamar irin su ƙyanda, irin su tarin fuka, irin su cuta ta da ake cewa polio ko shan inna, da cutar sarƙe haƙora, da ta mashaƙo, da kuma cuta ta tarin shiƙa, da kuma gudawa, wanda dukkan su wayannan za ka ga cewa suna cikin jadawalin rigakafi.
Ko akwai doka gwamnati ta kula da lafiyar yara ko kuma iyaye ne kawai za su kula da lafiyar yaran? Ga Barista Lawan Lawan ya yi mana ƙarin haske kan al'amarin.
A dokance ba ma yara ba, dukkan mutanen ƙasa doka ta ce lalle lalle gwamnati ta kula da lafiyarsu. To amma inda dokar ta zame ta fitar da gwamnati, sai ta ce wannan haƙƙi ba za a iya tabbatar da shi da ƙarfin tsiya ba. Policy ne, sannan ita gwamnati idan ta sami yanayi da za ta kula da lafiyar yara da manya da kowa da kowa, ta ba da lafiya, ta ba da ilimi.
Masu iya magana sun ce mai lafiya ɗan gata, da fatan iyaye za su ci gaba da gatanta 'ya'yansu. Muhammad Aminu Lawan, Baba Suda.
Da fatan iyaye za a kula, domin dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin da kuka kiwata. Allah ya sa mu dace. Da haka za mu je ga fannin mu na batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani daga bakin Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya suka rufe hanyar shiga babban ofishin kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL da ke Abuja bayan fara yajin aikin da 'yan ƙwadago suka yi, wadda ƙungiyar NLC da TUC suka kira kasancewar an gaza cimma matsaya tsakanin 'yan ƙwadagon da gwamnati game da albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa kowa na bayan ƙungiyar ƙwadago a wannan yajin aikin, gwamnati ya kamata ki duba, yayin da wasu ke cewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan kuncin rayuwar da muke fama da shi, yayin da ra'ayin wasu ke cewa mu da ma tsunduma yajin aikin aka yi akan wannan tsadar rayuwar da muke fama da shi, ba wai akan ƙarin albashi ba, domin kuwa kowa yanzu ya fi so rayuwar ta sassauta. Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da ɗan wasan gaba na ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mbappe mai shekaru 20 ya sanya hannu kan kunshin yarjejeniyar da Real Madrid ta gabatar masa, wanda zai koma Spaniya 1 ga watan Yuli da za a buɗe kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a La Liga. Dan wasan da ya rattaba kwantiragi ne na tsawon shekaru 5, wanda kwantiraginsa zai kare a shekarar 2029. Wannan labarin dai shi ma yana yamutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa Real Madrid jami'ar ƙwallon ƙafa, duk mai son nasara ya zo Madrid, yayin da wasu ke cewa tunda Kylian Mbappe ya zaɓe mu, ai yanzu kaf duniya babu kulab ɗin da ya kai na Madrid kyau. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya kai mu kaka mai kamawa magashin ko zai iya, domin ko La Liga ba Ligue 1 ba ce. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
An gaida Husna. Makarantar koyo da gyaran Turanci ta Domain English Academy da ke Zoo Road tana ci gaba da ɗiban ɗalibai suna koyar da hira da Turanci, oral English grammar da public speaking a yanayin koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Suna da ajin ɗalibai kowa da kowa da kuma ajin VIP da kuma ajin da suke zuwa gida ko ofis su koyar. A ranaku biyu ake karatu a sati. A ranar 8 ga watan nan da muke ciki za su yi tantancewa ga ɗaliban da suka biya kuɗin rijista da ƙarfe 10 na safe a ofishinsu da ke Musa Baba Plaza, a ofis ɗinsa ke kusa da bankin Taj Zoo Road kaɗai ake sayar da fam koyar rajista. Manufar Domain English Academy da ke Zoo Road ita ce samar da waraka daga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta kada a makara. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ya sanya min idanu. Adamu Abubakar inda layi ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa, ya Allah, ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ya Allah, ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.